Ya muka ji da haƙurin rayuwa, ya Allah muna roƙonka ka sauƙaƙa mana. Sunana Aisha Shehu Kabara, a yau ni zan gabatar da shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin na wannan rana akwai
Turmi na ɗauka na siyar, na babanmu ne.
Sai na siya ni kuma na bashi.
Ɗaka da waje ban da komai sai wannan, na ce ki haƙuri ga wannan. Da na tafi masifa ma ni kaɗai na dinga yi, har tuntuɓe ne na tsinka takalmi.
Akwai wani saurayi na, lokacin da ya min kyauta, kar ki so ki ga yadda gumi yake keto mishi.
Akwai fanninmu na lafiyar jarirai da ma dausayin ma'aurata, dakace mu. Jin abin da duniya take ciki da shi za mu fara, wato labarai a taƙaice.
Kudirin dokar ta'ammali da kayan maye ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar dokokin jihar Kano. Karatun wanda shugaban masu rinjaye na majalisar Labaran Abdul Madari ya karanto dokar a zaman majalisar na yau Talata. Wani magidanci mai suna Ahmad Haruna Muhammad ya koka kan yadda wasu masu tuka baburan a daidaita sauke da ɗabi'ar cire tambarin da ake liƙawa motoci, wanda ka iya zama shaidar sunan mota ko tambarin kamfanin na motocin. Ahmad Haruna Muhammad ya bayyana haka ne a ganawarsa da gidan rediyon Dala. A nan kuma kwamitin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa na jihar Kano ya gudanar da taron tattaunawa na kwana ɗaya da ƙungiyoyin mata, ƙungiyoyi masu zaman kansu da masu hannu da shuni domin tattauna batutuwan da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma yadda za a samu ci gaba a fannin. Shugabar kwamitin Dr. Fauziya Buba Idris ce ta bayyana hakan a taron tattaunawa kan lafiyar ƙwaƙwalwa karo na uku da ƙungiyoyin mata wadda aka gudanar a nan Kano ta yi. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
Sannu Zainabu. Da haka ne za mu gangara ga saƙonnin ku da kuka turo game da jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba akan yadda ma'aurata suka ƙalubalanci samari da 'yan mata akan bikin ranar masoya. Jakadiya Firdausu Usman Wakili, muna saurare.
Soyayya ba aure ai ɓata lokaci ne. Sako daga Maman Aiman. Ai babban ranar Valentine kawai ayi aure. Ni dai na yi, a cewar Awwal Katagum. Maman Islam Badawa cewa ta yi, gaskiya ina farin ciki da wannan rana ta ma'aurata. Shi ma Abban Salim Kura a nasu ra'ayin cewa yayi duk wanda bai yi aure ba to bai san menene so ba. To gwagware, Allah ya kawo mafita. Sako daga Jibrin Fai Shekara. Baba Suda, mu ma kamata yayi ai a fito mana da tamu ranar, amma fa ta gwagware. In ji Abubakar Tijjani Zango. Baba Suda, Allah dai ya aurar da mu ma, a cewar Halifa Dorayi. Shi ma Abdallah Hassan cewa yayi, aure mai daɗi, aure ai shine kat wallahi, a cewar Ali Madugawa. Za mu karkare da saƙon Mustapha Wudil wanda yake cewa, Baba Suda, mu dai Valentine Day yayi mana daɗi, alhamdulillah.
An gaida Fiddo. Jigon rahotannin shirin na wannan rana batu ne na zakara mai neman suna ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. Na san masu sauraro tuni kun ɗau haske inda batun ya kalla. Ko da yake an ce tamkar halin nan na kendir ne, ko na kanka ka bawa wani haske, wanda su ma maza suka aro wannan ɗabi'a da suke ƙona kansu suna haska ‘'yan mata don su so su ta hanyar yi musu kyautar ƙuru. A kasarin lokuta za ka ga namiji zai siyi kaza, kifi ko wani ɗan abin daɗin na kusa da baka ya kai wa budurwarsa, amma fa shi komawa zai yi gefe ya jiƙa garin rogo ya sha, ko ba komai ya rage wa yunwa ƙarfi, ko kuma ya zauna haka. Wannan fa shi ake kira da kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo. Wasu daga cikin samari na cewa su fa ya zama dole su yi wa ‘'yan matansu kyautar shiga ɗaki su yi kuka, ga dai su da bakinsu, duk da ma wani hatsinka takalminsa ya yi duk saboda juyayi bayan ya yi kyautar shiga ɗaka kai kukan ga budurwarsa.
Kyautar da na taɓa yi wa budurwa ta kuma na ji ta sosai, an sai mata kayan sallah, kuɗi sai a hankali. Na je na karɓi bashin atamfa a gurin wani abokina da yake Kwari, na jima kan na biya kuɗin atamfan nan.
Ta taɓa tambaya ta ₦1,000. Ɗaka da waje ban da komai sai wannan 900, na ce ki haƙuri ga wannan, yanzu ita kaɗai ce a gurina. To wannan ita ce ma kyautar da na san na taɓa yi wa budurwata, wacce na san ƙoranai na bata wannan 900, ba wai a san raina ba, na ji ba daɗi. Da na tafi masifa ma ni kaɗai na dinga yi, har tuntuɓe ne na tsinka takalmi.
To fa, bari mu je ga ‘'yan matan, ko da yake sun ce duk da suna ganin yadda samarin nasu suke zuba idan sun miƙo, haka suke karɓewa har ma da lankwasa murya su ce, "Na gode farin ciki na."
Akwai wani saurayi na da ya taɓa min kyauta ta ƙuru wadda ba a san ran shi ba. Lokacin da ya min kyauta kuɗi, kar ki so ki ga yadda gumi yake keto mishi. Na ce kai, inna lillahi, ashe dai ba a san ran shi ya bayar ba.
Lokacin Maulidi ne ya kawo min su kaza da lemuka da su biskit. Ni kuma na san baya sana'a komai, amma ne mamaki. Ni dai ina jin ma fushi ya ganin na karɓa, amma dai na ji tausayin sa wallahi.
Ita kuwa wata budurwa bayan ta yi kyautar ƙura kan saurayin nata, Ta shiga halin ha'ula'i.
Wata sallah haka ya zo ranar farko bai ce komai ba, kuma bai ba makanne na komai ba. Sai rana na biyu wata cousin ina ta kawo saurayinta gidanmu, bai ba ma kanne na 20,000. Ni kuma ganin irin haka ne ma da sai dan danyen komai mutunci, sai ma tattara kuɗi na 6,000 kuɗi na ne, 4,000 ba ma kuɗi da ba ne ba. Na rufe ido ni ma na ba da aka yi canji Yunus, na bawa yara na ce gashi an aiko an ce in ba ku da niyyar ko Allah zai sa ya taɓa zuciyan shi. Aka samu rashin sa'a, bawan Allah ka bai ce shi ba kare wata ma daga wannan lokacin muka faɗa kace kace ba wanda yake kowa magana. Gashi na ci kuɗin mutane, ban iya samu na biya wannan bashi ba.
To ai dama masu iya magana sun ce daidai wani karkataccen wani. Kuma wannan labari shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai masu sauraro ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. A nan kuma masu iya magana na cewa fahimta fuska, domin kuwa a daidai lokacin da aka bikin ranar masoya ta duniya a jiya, a yau kuma 15 ga watan Fabrairu rana ce da ake bikin ranar waɗanda suke zaune tsuru hakan nan, wato babu saurayi ko budurwa, wato dai abin da ake cewa single a turance. Ana bikin ranar ne domin haƙulƙurtar da masu zaune a matsayin single ɗin, tare da kuma wayar da kansu domin su sani cewa rashin saurayi ko budurwa ba shine ƙarshen rayuwa ba. Wasu matasa dai a Najeriya ne suka ƙirƙiri wannan rana domin nuna masu kaɗaici a soyayya mahimmancin rayuwa. Bikin ranar ma an ce wai akwai alfanu da dama ga waɗanda suke zama babu budurwa ko kuma saurayin, wato dai single, kamar zuwa inda suka ga dama ko kuma da yaushe, da kuma kula waɗanda suka ga dama babu tashin hankalin wani ko tsayawa tambaya. Sannan kuma ga sauƙin kashe kuɗi zuwa shan askirim, kajin maulidi ko kayan shan ruwa ko na sallah, ballantana kuma uwa uba anko, ko siyan waya da zarar sabuwa ta fito. Akwai waɗanda Allah ne har yau bai kawo musu abokin rayuwa ba, akwai kuma waɗanda saɓani ne ke sawa soyayyar ta fita daga ransu. Jakadan Suda Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya zanta da wasu ‘yan mata wanda suka ce kamata ya gwamnati ta riƙa ba su tallafi wai kar dukan ya yi musu yawa.
Mafita ce sosai, ko sana'a ma mutum sai ya yi.
Baya ga sana'a, idan ki aka ce an baki tallafin, me zaki da kuɗin, ko kuma a'a kawai zaki sa a gaba ki turmushe wata shekarar ma ki je ki karɓa?
Wanda ka fara siya ka ajiye kayan ɗakin.
Gwara dai a samu abokin zama saboda ka sami 'yancin kanka.
Da ana cewa ranar ma'aurata da ranar masoya, yau gashi a Najeriya an ce an yi muku rana ta waɗanda ba su da aure. Kun yi murna da haka?
Gaskiya mun yi murna da haka, saboda hakan ya sa za a san da zaman mu, kuma gashi har ma ana ba mu wani ɗan tallafi da ko da Allah bai kawo auren ba za mu rage wani ɗan matsalolin, in kuma Allah ya kawo auren ba mu da yanda za mu yi, wannan tallafi da aka ba mu za mu iya rage wasu wahalhalun da za mu yi a ɓangaren auren.
Su ma samarin da suke zaune babu 'yan matan hakan nan sun faɗi ra'ayinsu.
Na fi so a ce na nemi na kaina na yi aure.
Maimakon
A bani tallafi, sabida tallafi zai iya kasancewa gwamnati ce za ta baka kenan lokaci lokaci.
Mun yi farin ciki sosai da yin rana ta marasa aure kamar rana irin ta yau. Mun alfahari ne da dukkan wani ma wanda bai da aure. Har mutum ba zai ce ya fi so a ringa bashi ba duk shekara, idan ya samu dama a auren lokaci ne sai mutum ya yi shi, ba laifi ba ne dan yayi.
Allah ya haɗa kowa da abokin zama na gari, tun da dama dai haka ake fata. A ranar 6 ga watan gobe Maris, a makarantar Alu English Academy da ta fice wajen koyar da yin magana da rubutu a harshen Turanci ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, za a fara karatun sabon zango na duka ajujuwa a ranaku biyu da ake yin karatu a kowane sati. Haka kuma makarantar tana da ajin VIP da ake yi da daddare da kuma na rana, suna kuma da ajin public speaking. Za a rufe ɗiban ɗalibai a ranar 6 ga watan goben. Suna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa a tsari mai kyau a yanayin da ya dace. A kantin Sadaraki da ke kallon gidan zu ake siyar da fam akan ₦500 kacal, kada a manta. A ranar 6 ga watan gobe za a fara karatu a kuma rufe ɗiban ɗalibai. A makarantar Alu English Academy da ke Zoo Road, manufarsu ita ce samar da waraka akan matsalolin ku akan harshen Turanci a sauƙaƙe. Domin ƙarin bayani a kira 09092822329 a hanzarta kada a makara. Da haka ne kuma za mu je ga fannin nan namu na dausayin ma'aurata, wanda a wannan rana ya yi duba a kan ko wace ce kishiya. Jakadiyar Suda Hadiza Balanti ce ɗiyar 'yan gurasa gare ki.
Shin kishiya sutura ce?
A
Daidai wannan gabar ina mai farin cikin gabatar muku da tambayar wawaye ga matan da ba su da saitin tunani da ilimin Islama. Su ne masu kyara da azabtar da kawunansu akan kishiya. Saɓanin mace gangariya, wato ke da a yanzu nake so na yi wa tambayar. Masu zalaka na cewa, shin kishiya sutura ce? Abu na farko, idan amsar ki A ce, kawo dalili da bai gaza uku ba. Abu na biyu, idan kuma amsar ki a'a ce, a nan ma ina da muradin jin amsar ki da bayanan da basu haura uku ba. Hakika kalmar kishiya tana razana wasu yayin da take iya zama waraka ga wasu, kuma babbar matsala ce da a yanzu take kwashe kaso mafi tsoka na alƙaluma. Idan da hali a tsarge min waɗannan tambayoyin na ƙasa amma a jere. Tambaya ta farko, me kika ɗauki kishi? Tambaya ta biyu, me ke kawo ƙazamin kishi a tsakanin abokan zama? Sunana Hadiza Balanti Shediyan Gurasa a cikin shirin Baba Suda.
Ai dama aka ce kishiya alheri ce, amma fa idan an samu ta gari. Sannu malama. To a nan kuma ga jakadan Suda Abubakar Sabo ɗauke da rahoto.
To kabara farawa da kotun shari'ar musulunci mai zamanta Ungwaggo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mansur Ibrahim Bello, inda ta hori wasu matasa biyu da ɗaurin talala sakamakon samun su da laifin sata da kuma sayan kayan satar. Kunshin tuhumar dai ya bayyana cewar wanda ake zargi na farko mai suna Habibu Ibrahim ana dai zargin sa ne da satar turmin daka na mahaifiyarsa, yayin da kuma wani mai suna Ammar Garba ake tuhumarsa da laifin sayan turmin satar. Dukkaninsu sun amsa laifukansu, inda kotun ta hore su da ɗaurin talala na wata 6, kamar yadda abokin aiki Yusuf Nadabo Ismail ya rawaito da kotun, har ma kuma ya zanta da matasan.
Turmi na ɗauka na siyar, na babanmu ne.
Kai ka garin ya ka ɗauka wa baba kuturmi?
Tafiya za mu yi ne ba da kuɗi ne na ɗauka na siyar. Lagos za mu je. Gaskiya ba da sanin ta na ɗauka ba.
Zuwa ya yi garaka?
Iyayena.
Yaro na ne mana aiki da shi ya kawo min turmi ya ce da sanin mahaifiyarsa. Ita ta bashi ya siyar ya kuɗin mota. Sai na siya ni kuma na bashi. Bayan ya tafi da sati 2 he babarsa ta zo ta ce abin nan nata ne ɗaukowa ya ba tare da ta sani ba. An je police station kuma daga nan he muka yi nan.
Yayin da waɗannan matasa suka fuskanci hukuncin kotu, shi kuwa wani dattijo mai kimanin shekaru 70 mai suna Yakubu na Baba Mai Taya da ke garin Bichi, gurfana yi a babbar kotun shari'ar musulunci da ke zaman tarihi Lemo ƙarƙashin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya da tuhumar shiga ta laifi da kuma tsoratarwa ga wani mai suna Muktar Isa. Tun da fari dai takaddama ce ta faru a tsakaninsu akan wani fili da ke can garin Bichi, kuma tun a ranar watan 1 na wannan shekara da muke ciki babbar kotun shari'ar musulunci da ke zaman ta a Bicin ta yi kware-kware hukunci inda ta mallaka wa Muktar Isa filin. Sai dai an zargi cewa Yakubu na Baban ya yi kutse cikin filin hamma da tsoratarwa, kuma ko da masu gabatar da ƙara suka karanta masa kunshin tuhumar sai ya musanta. A nan ne kotun ta ɗaga zaman zuwa ranar 24 ga wannan wata na biyu na wannan shekara ta 2022 da muke ciki. Kuma lauyan da yake kare shi ya nemi a sanya shi a hannun beli, sai dai masu gabatar da ƙara sun yi suka. Daga baya dai kotun ta karɓi roƙon ta kuma sanya shi a hannun beli, amma fa bisa sharaɗin sai ya kawo wani nagartaccen mutum wanda zai tsaya masa, wanda kuma gidansa yake ƙwaryar birnin Kano. Ɗan sandan kotun sai ya je ya gano gidan, sannan kuma sai mai unguwar yankin ya tabbatar da cewar mazaunin gidan ne, in kuma ya tsere kotun kunci ya biyo baya. Allah kyauta da kuma daidaita. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sannu baban Fadima, mijin Fadima, kuma ɗa ga Fadima. Fannin mu na lafiyar jarirai na wannan rana ya yi duba ne akan tari, amma fa na yara. Salma Hamisu Musa, muna saurari.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Khadija Ashir da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wadda ke ɓangaren jarirai, za ta mana bayani akan tari na yara.
Ya kasu da yawa. Misali, akwai tari da zai samu lokaci na gaggawa amma bai kwashi kwanaki yaro yana yi ba. Za mu ce kamar is acute kenan. Amma kuma bayan wannan akwai chronic cough wanda yake tari ne wanda ya fi sati 4 ana yi. To kowanne abin da yake kawo wannan tari na ɗan gajeren lokaci da tari mai tsawo wanda ya fi sati 4 abubuwa daban-daban ne. Idan muka ɗauki tari na ɗan gajeren lokaci, zai iya zama tari ne na mura, kuma alamun tari na mura za a ga yaro yana tari da akwai majina da toshewar hanci duka, wani lokacin har da hawaye. To wannan ya nuna cewa tari ne na ɗan takaitaccen lokaci, kuma yawanci mura ne yake kawo wannan tari, musamman a yanzu lokacin sanyi, ko kuma idan yaro an bar shi iska ta buge shi ko wani ƙura da sauransu, to zai iya kawo masa tari na mura. Kuma akwai babba wanda yake mura a gidan, yara ƙanana za su iya ɗaukan wannan mura daga gurin yara.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
Sannan Anti Salma. Da fanninmu na lafiyar jarirai muka kawo ƙarshen shirin Baba Suda na wannan rana a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo wajen zuwan shirin gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki shi ke sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai shi ne jagoran shirin. Hassan Mamuda Ya'u ke sada da ku kuma ya tace shirin. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa Allah ka kare mu da haƙuri, Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta amfana, Allah ka ji ƙan iyayenmu, waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu, ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.